Ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
To jama'a, assalamu alaikum. Har kullum dai sunana Muhammad Falalu Adam. Yau za mu gabatar muku da sabon darasi kan Microsoft Word. Ku dinga bibiyan mu a Falash Media TV ko kuma Nasirin Hausa Tech domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau za mu nuna muku yadda ake tsara takardu irin na sai da gona ko fili ko gida ko kuma wani abu dai da za a tsara mata takarda na sayar da alamar nuna cewa za a sai da wuri ne. Allah, ku dinga bibiyan mu a Falash Media TV ko Nasirin Hausa Tech domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu. Mun gode. Mu shiga cikin.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Shiga cikin shirin. Farko za ka zo ka buɗe Microsoft Word ɗinka. Wannan shi ne ake kira da Microsoft Word Office. Bayan ka buɗe shi kamar haka, a Microsoft Office muna da abubuwa kala-kala: akwai Home, akwai Insert, akwai Page Layout, akwai References, akwai Mailing, akwai Review, akwai, insha Allah, kowane ƙwara ɗaya daga cikin su za mu zo mu muku darasi na musamman akan wannan software. Amma yau dai za mu nuna muku yadda ake tsara takardar fili ne ko gida ko gona ko kuma fili, insha Allah. Farko za ka zo wurin font size, sai ka sa shi ya koma 16 kamar haka. Misali, ana rubuta heading ɗin farko a capital letter ne, sai ka rubuta Wannan na farko za ka zo ka ce Control E ya koma center, tsakiya kenan. Ka yi highlighting ɗin shi, ka ƙara mishi girma. Control E bracket nan kusa da enter, sai ka ce Control U, underline kenan. Ka ja layi, sai ka ce Control U, ka yi bolding nashi. Nan za ka yi amfani da ruler domin ka ja shi sama, saboda kun ga rubutun ma ya shiga ya zama page ɗin kenan. Wannan kenan. Shi ma wannan za ka zo kai shi center, ka yi bold ɗin shi, sai ka sa mishi Control U, ka ƙara mishi girma. Shi ma haka wannan ka zaɓe shi small letter, sai ka danna, sai ka zo kan kuma capital letter kenan. Shi ma sai ka bold, ƙara mishi girma. Wannan tsakanin layin da wannan space ɗin ya yi yawa, sai ka zo line spacing, ka rage space ɗin nashi, ya yi yawa da yawa, ka sa shi 1.0. Nan ka ce space, shi ma ka maida shi capital letter. Ka yi bolding nashi shi ma. Wannan ma capital letter. Wannan ma ya zama capital. Sai highlighting.
Shift ɗin nan F3.
To jama'a, ina tunanin kamar mun gama kenan insha Allah. Kun gan shi yadda ake a takaicen takaitawa yadda ake tsara takardar mutum kenan. Ka zo ka sa bold kuma tsakanin nan da wannan. Duk waɗannan su ne kan magana muka tattauna a cikin takaicen takaitawa kenan. Sai ka zo ka ce Control S, za ka yi save. Ka zaɓi document ɗinka kenan, sai ka ce save. Za ka iya shigowa ta nan ma. Nan ka zo ka ce save, gashi nan ta nan ma ka yi save. Duka a taƙaice kenan dai yadda ake tsara takardar kuɗi. Da Allah ku dinga danna mana alamar subscribe, kuna danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin ƙayatattun shirye-shiryenmu. Yanzu misali kana so ka zo ka duba aikin da kai kenan, za ka zo ka danna Windows, Windows T. Bayan ya buɗe maka haka, sai ka zo ka nemi inda document ɗinka yake. Ga document kenan, kun gan shi, sai ka buɗe shi. Ya buɗe mana. Bari mu ƙara mishi girma saboda mu ga komai da komai a daidai yadda ya kamata. Ka sauka ƙasa, ka sauka ƙasa, ka sauka ƙasa, ka je ɓarayin T. T